لبيك ذو النورين، لبيك إمام علي، لبيك يا دان فوديو، لبيك إمام خميني، لبيك يا الزكزكي، لبيك يا فلسطين، لبيك يا فلسطين، كلنا فلسطين، كلنا غازا، كلنا فلسطين، كلنا غازا. الله أكبر. لئن الذين كفروا، Allah ya tsinewa waɗanda suka butulce, min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, Yahudawan sahayuniya, 'yan ta'addar duniya, waɗanda suke ta kashe-kashe. Ala lisani Dawud, lokacin annabi Dawud, wanda shi ma wato a jininsa ɗan ƙabilar Yahudu ne, amma a aikinsa ba Yahude ba ne. To Allah ya tsine musu albarka da harshensa, Allah ya tsine musu albarka. Kallon kafafen yaɗa labarai bayan ɗan musayan fursunonin nan da aka yi na kwanakin nan, to an ci gaba da jiya kenan an koma yaƙi gadan-gadan. To a jiya kawai sun kashe yara a Gaza 180. Wannan ina gaya muku jiya da daddare kenan, yau ban ga kafafen yaɗa labarai ba. To idan muna lissafi, idan ya zama na kan cewa kullum za su tsaya a kawai za su kashe 180 ne, ba za su ƙara ba. To idan suka yi sati guda, to za ka ga an samu wajen 300 kenan. Idan ku aka yi wata guda, za a samu dubunnai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan fa shine bala'in da ake ciki. To amma mu ce alhamdulillah. Dalilin da yasa nace mu ce alhamdulillah, saboda wato faɗan ana yin sa ne da jarumai. Falasɗinawa jarumai ne. Kullum abin da suke cewa shine ba za su taɓa yin saranda ba, ba za su taɓa yin saranda ba. Da za su yi saranda, da sun yi saranda tun a baya. To wannan jarumtar ta rashin yin saranda babu shakka abin farin ciki ne. Abu na biyu kuma, wato ainihin duk inda ake kashewa ɗin nan 'yan aljanna ne. Katilana fil janna wa qatilahum fil nari. Mu inda ake kashe mana 'yan aljanna ne, su kuma nasu 'yan wuta ne. Abu na uku, kullum ana samun ci gaba, ana samun ƙaruwa ta irin wannan taron namu. Kaga wannan gudunmawar da muka bayar, wannan daurewar da muka yi muka halarta, wannan tunduzon da muka yi, to ba ƙaramar gudunmawa ba ce, kuma babu shakka ƙarfafa gwiwar Falasɗinawa ne, saboda ba a irin wannan dan tausaya wa Isra'ila, ko ba haka ba? To kaga ashe kenan duk duniya tana tare da Falasɗinawa, kuma duk duniya tana Allah wadai wato ainihin da Isra'ila. Mu ce free free Palestine, free free Palestine, free free Gaza, death to Israel, death to America, death to British, death to Faransa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين.
Allahu Akbar. Na halin da musulunci yake ciki, wanda har yau al'ummar musulmi sun gaza fahimta da cewa ba fa wai iya mutane ko suna na Falasɗin ne a wannan hali ba, addinin mu na musulunci shine a cikin wannan yanayi. Amma abin da zai yake ƙara bani mamaki shine yadda al'ummar mu ko kuma musulman mu na wannan ƙasa tunanin su ya tafi zuwa wani waje na daban. Kaga Halin da addini yake ciki, kaga kuma mu halin da muke ciki a yau da kuma yadda muke fuskantar halin da muke ciki, wanda in ta kai da in kai magana sai mutum ya baka uzuri, uzurin da zai ƙara sa ka cewa gwara Allah ya ɗaurar ka idan har shi ne mafi sassauci a tare da kai. Amma me zai sa halin da al'ummar musulmi suke ciki a yau, kuma mu da yanayin da muke ciki, kuma har mu dinga ba da uzuri da wani abu wai shi abinci? Abin da na kasa ganewa shine, wai Allah halittar me mu ci abinci, ko kuma ya halitta abinci ne mu ci shi don mu rayu? Allah ya halitta abinci ne don mu ci mu rayu, ba don mu rayu akan cin abinci ba. Amma yau inda rayuwar mu ta sa gaba kenan, ba mu da wani uzuri sai abinci, abinci, abinci. To ina addinin da Allah ya saukar mana shi, addinin musulunci? Duk abin da muka gani a duniyar nan fannin ni'ima, Allah ya yi shi ne don mu bauta masa, ba wai mu rayu a duniya don bautar wannan abun ba. Kamar neman kuɗi, shin neman kuɗi aka ce mi ko bauta kuɗi aka ce mi? To a gaggauce, duk da bani da wani abu na cewa da yawa, ina mai ƙara kira da ƴan uwa musulmi da hanyoyi da dama. Kada ka ce ba zan iya ba, suwana ne ya kamata su kaza, suwana ne ba su kaza ba, suwana ne kaza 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 kaza, ko kuma wannan abun suwana ya shafa bai shafe ni ba. To sai dai in kai ba musulmi ba ne ba. Amma akwai abubuwa da dama da za mu iya yi. Shi ne abin da Bature ya sa circle of concern da circle of influence. Dole akwai abin da in ka gani yana nesa da kai, za ka iya wani abu a kai, ba kawai mu zauna mu zira ido ba. Yanzu iya boycott ɗin nan da ake magana, wannan kamfanoni da kuke gani su suke financing Isra'ila, suke duk ta'addancin da suke wa 'yan uwa musulmi, kuma har gobe ana ci gaba da amfani da wayannan kayan. Ga su nan mun san su, ga su nan ana yawo da su, Coca Cola, Pepsi da waye. Yanzu ko sai mun sha wannan abin za mu rayu, sai mu ci gaba da siya. Ai mun afuwa, ai mun alfarma a bisa yin magana a gaban masu girma malamai na, wanda na yi haka ne bisa bin umarni. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.